Za ki samu haihuwa ne, ko kuma in ce jinin al'adanki zai dawo daidai idan har ciwo ne ya sabbaba miki wannan matsalolin. Misali, hormonal imbalance. Kin riga da kin san cewa girma ya kama ki, ma'ana shekaru sun miki yawa, kin wuce shekara 40 ko 45, wai sai ki zo kuma ki ce wai kina so ki haihu ke lalle a wannan lokacin. Saboda haka muna jan hankalin mata, lalle a ringa yin aure da wuri. Kun ga duk abin da yake kawo wannan, kin wuce shekara 45, wai yin mace tallan Vitex ɗin nan da na yi shine yan shekara 45, yan shekara 48, wai su ce suna son haihuwa, to za su yi amfani da Vitex. Vitex ba wai maganin da zai sa dole ka samu haihuwa ba ne, a magani ne da yake magance matsalolin da yake hana ka samu haihuwa. Misali, hormonal imbalance ɗin da muka yi magana da nau'in su, su high prolactin, su PCOS da sauransu. To nau'ikan wa'innan abubuwan shine yake magancewa. Amma idan menopause ne ya sa kika daina haihuwa ko kika daina yin jini, to ba abin da zai sa jininki ya zo, ba abin da zai sa ki samu haihuwa. Haihuwa dai tana wajen Allah. So ga Vitex ɗin nan kamar yadda kuke gani, ga wanda muka yi packaging nan kamar yadda kuke gani, wannan 500 gram ne, shine muka ce muku 25,000. So ma matsaloli ne na masu hormonal imbalance. Dan Allah, idan kina da menopause, ba sai kin kira ni kin ce min kaza kaza ba. A in dai kina so a magance miki matsalolin da menopause ya haifar miki ne, rashin sha'awa ne da sauransu, to wannan ko rashin ni'ima, to wannan akwai magani da za a baki. Yawa na kwar kullum Mika Spices and Honey Islamic Chemist and Clinics.